Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa. A yau muna darasi na biyar a cikin wannan littafin na Small Business Big Money, wato littafin nan na marubucin nan Akin Alabi. Kuma in ba a manta ba, a darussanmu da suka wuce, a babin shi na farko, babin da ya wa sharan fage da kafin ka bar wannan aikin da kake yi ka fara yin kasuwanci, ko kafin na bar abin da nake na fara kasuwanci, me ya kamata in sani. To a darasin da suka gabata a baya mun ga wasu dalilan da yasa da ni da kai muke so mu fara yin kasuwanci. Kuma a darasin da suka wuce mun yi bayani dalla-dalla. To a yau muna darasi na biyar a babin da ya buɗe da ya za ka san wata kalar kasuwanci za ka fara yi. Eh, ya za ka san wata kalar kasuwanci za ka fara yi. Na san da yawan mu muna tunani, wasu sun ce suna da kuɗi a ajiye amma sun rasa kasuwancin da za su fara yi. To, tunda ni dai ba ɗan kasuwa ba ne, wataƙila kai ma ba ɗan kasuwa ba ne, amma kana so ka fara kasuwanci. To Akin Alabi babban ɗan kasuwa ne wanda ya fara daga scratch, abin da ake cewa tun daga mene, tun daga zero zuwa matakin da ya taka, tun daga ɗan ƙarami har ya zama babba. To nike ga mu biyo shi mu ji me zai ce mana. Ya ce ina matuƙar takaici ta yadda mutane suke tunanin yadda za su samar da kasuwanci. Wato yadda mutane suke farar da kasuwanci. Ya ce ina takaici yadda mutane suke fara yin wani kasuwanci ko suke sa tunani akan yadda za su fara yin wata kasuwanci. Ya ce sai ka ji mutum yana cewa zan buɗe shagon aski, ko ka ji mutum na cewa zan buɗe gurin wankin mota, ko ka ji tana cewa zan buɗe shagon kitso, ko a'a zan je Dubai in saro a shaddoji in dinga sayarwa, ko zan je Saudiya in fara saro abayas ina sayarwa a Najeriya. Ya ce babu matsala. Ya ce ba wai waɗannan sana'o'in suna da damuwa ba ne. Hasali ma a cikin waɗannan sana'o'in da na lissafo akwai mai wanda suka yi kuɗi a cikin shi suka zama millionaires, billionaires. Ya ce amma shi babban matsalan shi da irin waɗannan kasuwanci shine kusan kowa na yi, sana'a ne na gama garin mutane, wato kusan kowa na yin sana'a. Ya ce shi wallahi duk sana'an da kusan kowa ke yi, gama garin mutane suke yi, ya ce shi sai ya ga kaman kai gaskiya bata dace da wanda yake so ya zama zaƙaƙuri a kasuwanci ba. Ya ce idan kana son ka zama zaƙaƙuri, ka zama zakaran gwajin dafi, kuma ka fito yanzu yanzun nan kai sama, ya ce to sai ka daina bin abin da gama garin mutane suke yi, wato sai ka fara yin abubuwan da sai ka samar da wani abu wanda kai ne zaka fara yin sa, ko kuma zaka fara yin wani abu ta yanda ba wanda ya taɓa yi. Wato idan na fahimce shi a nan yana so ya ce kada ka zaka fara kasuwanci ka ce zaka fara da abin da gama garin mutane suke yi. Don waɗannan suna sai da biredi, wannan suna sai da biredi, kai ma zaka fara sai da biredi, saboda wannan suna sai da lemu, wannan suna sai da kaza, kai ma zaka fara siyarwa. To abin da dai yake so ya ce kenan. Ta yanzu ni dai na samu kaina cikin ruɗani. Me Akin Alabi yake so ya ce? Na san kai ma ka ruɗe. To in haka ne ya ce kar mu waɗannan kasuwancin da muke so mu fara yi, dan ni ma ya lissafo cikin kasuwanci da nake son idan na samu jari in fara yi. To amma kuma ya ce wai duk mu dakatar da waɗannan tunane-tunane na wannan sana'o'in da muke so mu fara yi, wai har sai mun gama karanta wannan babin nashi. Wai idan har muka gama karanta wannan babin kuma muka ji a ranmu mun gamsu da cewa wannan kasuwanci da muke so mu fara yi shine kasuwancin da ya kamata mu fara yi, to lallai mu ci gaba ko mu aiwatar da wannan kasuwancin da muke so mu fara yi. Wato duk kasuwancin da kake so ka fara yi, in dai baka fara ba, ya ce wai ka aje wannan tunanin yanzu a gefe, wai har sai ka gama karanta wannan babin. To Akin Alabi, ga mu a babin fa, me kake so ka ce, wata sana'a kake so mu fara yi? Ya ce yanzu na san ka matsu ka san wani kalan kasuwanci ya kamata ka fara yi. Ya ce to ni ba zan ce ma ga kasuwancin da ya kamata ka fara yi ba ko ga inda ya kamata ka sa kuɗinka ba. Ya ce ba zan gaya maka haka ba, amma ka zo zan baka wasu darussa wanda za su gina maka tunani ta yadda za ka san wani kasuwanci ya kamata ka fara yi, me ya kamace ka. Ya ce darasi na farko, kada ka ƙirƙiri kasuwanci, bayan ka ƙirƙiri wannan kasuwancin sannan sai ka fara neman wanda za su siyi wannan kasuwancin. Wato kar ka fara samar da wani abu, bayan ka samar da wannan abun sai kuma ka fara neman wa za su siya wannan abun. Ya ce kar ka yi haka, akwai kuskure. Wato kar ki je Saudiya ko ki je Dubai ki fara saro wannan abayas ɗin, sai bayan kuma kin saro sai ki fara maganar cewa okay to ina za ki samu customers ɗin da za su dinga siyan waɗannan abayan, ina za ki je ki sai da su. Ya ce kar ki haka, ko ka ce bari ka je ka saro huluna.
Bayan ka saro waɗannan hulunan, sannan kuma ka fara neman wanda za su siya wannan hulunan. To ya za a yi? Ya ce a maimakon ka yi haka, ya ce gwanda ka fara neman waɗanda za su siya wannan abin da kake son fara siyarwa tukunna, sai ka fara siyar da abin. Wato ka fara neman customers ɗin, sannan sai ka fara siyar da abin. Yadda ya ce a yi a nan shine, wato a maimakon ka ce bari ka ina son zan fara yin sana'ar sai da gwanjina, sai ka je ka saro gwanjo, sai kuma ka fara neman wanda za su sai gwanjon. Ya ce a'a, ka duba ka gani meye matsalar mutane, ka duba ka gani me mutane suke da buƙata. Ya ce idan ka fahimci me suke da buƙata, ya ce to sai ka ƙirƙira kasuwanci daidai da buƙatuwar waɗannan mutanen. Ka gane? Alal misali, a ce a unguwa ne kaga ba gidan ruwa, ba gidan pure water, alal misali, sai an je can wani gari ake masu suke kawo muku, suke kawo ruwan, kuma ana kawowa ana rushing, kowa na so ya samu ya karɓa da sauransu. To kaga yanzu buƙatuwar mutane a gurin, akwai mutane masu buƙatar ruwa a nan gurin pure water ɗin nan. Ya ce to a wannan fannin kaga buƙatuwansu ko, to sai ka gina gidan ruwa ko ka fara samar da ruwa. Waɗannan already a wannan lokacin da ka riga ka san waɗanda za su siya abinka. Ya ce amma kuskuren da za ka yi shine ka je ka ɗiba kuɗinka ka siyo abu, sannan kuma ka fara neman wanda za su siya. Ya ce idan ka ƙirƙira kasuwanci a bisa buƙatun mutane, wato kaga mabukata wanda suke da buƙatan wannan abin naka, sannan ka ƙirƙira kasuwancin, ya ce zai fi maka sauƙi da ka zo kawai ka san waɗanda za ka siyar mawa. Ya ce kuma zai saving ɗinka, zai alfanun da ke cikin yin haka shine, ya ce na farko ba za ka siyo kayan ba ka zo ka rasa wanda zai siya. Already ka riga ka san wanda zai siya, ka riga ka san idan ka yi siyo kayanka ko kika siyo kayanki ko kika siyo abayanki, kina da waɗanda kin san da cewa za su siya, suna neman wannan abayan. Ya ce saboda matsalan shine kar ki je ki saro ko ka je ka saro ka siyo kuma ka zo a ƙi siya. Ya ce kaga kayi asaran kuɗinka kenan. Yawwa, kuma ka je ka siyo, ka je ka saro kuma ka fara neman wanda za su siya, kana ta neman wanda za su siya, kana ta neman wanda za su siya, kaga shi ma wani aiki ne. Ya ce to amma duk lokacin da ka ƙirƙira kasuwanci a bisa buƙatuwan mutane, a bisa buƙatuwan mutanen da ka gani cewa suna da buƙatan kaza, kuma kaga suna da buƙatan, suna da yunwa wannan abun, sai ka samar da shi, ka ƙirƙira kasuwanci, ya ce to ba za ka sha wahalan shi ba, already ka san wanda za su siya. Nan za mu tsaya a darasinmu na biyar. Wato a yau mun ga yadda mutane suke tunani suke samar da kasuwanci, yadda gama garin mutane suke tunani da kuma ƙirƙirar nasu kasuwancin. Wani kawai gani yake kasuwanci ya bashi sha'awa, sai kawai ya saro sai ya fara siyarwa. Wata za ta ce maka kawai tana son ta shiga harkar sayar da atamfofi ne, sai ta je ta saro sai ta fara siyarwa. Shi kuma Akin Alabi yake cewa kar ka shiga kasuwanci ko kar ka fara yin kasuwanci saboda gama garin mutane na yi. Ya ce kar ka yi haka. Ya ce kuma sannan kar ka ɗau jarinka, kuɗin da kake da shi, ka je ka siyo wasu kaya, sannan ka zo ka fara neman waɗanda za su sayi wannan kayan. Ya ce yin haka akwai kuskure. A maimakon haka me za ka yi? Ya ce ka nema mutane masu buƙatuwa, ka duba me mutane suke buƙata, sai ka ƙirƙira kasuwancinka daidai da buƙatar waɗannan mutanen. Ka duba ka ga me suke so, me yake ba su wahala, me suke buƙata, sai ka ƙirƙira kasuwancinka gwargwadon buƙatuwansu. Ya ce yin haka yana da alfanu guda biyu a gurinka. Ya ce na farko, baka da buƙatan sai ka saro, sai ka siyo wannan kayan kai ta neman kuma wanda zai siya, tunda ka riga ka san waɗanda suke da buƙatan kuma ka san wanda za su siya. Ya ce na biyu, alfanun da zai taimake ka da shi shine, ya ce ba za ka siyo kayanka ka zo ka rasa mai siya ba. Already daman ka riga ka san wanda za su siya, wanda suke da buƙatuwa. Kaga ba asara a yanda ya faɗa, kuma sannan kuma ba yawon neman waɗanda za su siya. To a nan za mu tsaya. Insha Allahu a darasinmu na gaba, wato darasi na shida, inda na ga yana so ya inda na ga ya buɗe sharan fage da cewa ma wai ku zo na koya muku yanda na gina nawa kasuwanci. Kun san shine mai wannan kamfanin, a babban kamfanin nan nashi na Net Niger ko? To ya ce mu zo ya koya mana yanda ya gina kamfanin shi, shi ma yaya yake tunani kuma da yaya ya gina kasuwancin shi. To insha Allah a darasi na gaba duk za mu ga wannan. Ga masu son su dinga ganin bidiyoyi na da zarar na ɗaura, su bi ni a manhajar TikTok a jikanfulani_1, sannan za ku iya duba ni a YouTube Jikan Fulani, shi ma ku yi subscribing. Insha Allahu da na ɗaura bidiyo za ku dinga gani. Bidiyoyi na bidiyoyi ne da za su dinga magana akan sharhin littattafai. Za mu dinga kama littafi insha Allahu tiryan tiryan tun daga farko har zuwa ƙarkenta. Za mu dinga ba ku saƙonnin da ke ciki, mu dinga yin muku shi a taƙaice insha Allah, yanda za mu ba ku babi babi na littattafai da kuma saƙonnin da wannan ke cikin waɗannan littattafan. Sannan akwai bidiyoyi na akan maganganu na masu hikimar magana, insha Allah shi ma zan dinga ɗaura su a YouTube ɗina da kuma da TikTok account ɗina. So sai ku je ku yi following, ku yi subscribing. Insha Allah mu haɗu a darasi na gaba. Na bar ku lafiya.